Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 37. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Hajiya Rahina ta bi ta da kallo cike da so da ƙauna, ta sauke ajiyar zuciya ta ce a fili, "Ya ɗaya tamkar da dubu, uwar magajin sarki." Ta yi murmushi ta shige ɗaki. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Takaicin Fatima ya sa Yarima kasa cewa komai. Tunda suka shiga mota yake wurga mata harara ta gefe. Gashi ya rasa dalilin da ya sa ko motsi ta yi idanuwansa sai sun kalle ta. Ita ma tana kallon sa ta gefen idonta yadda yake watsa mata harara. Sai kawai ta ji ƙwalla ta ciko a idanuwanta. Ta kwantar da kanta jikin windo ta sa hannu a fakaice. Ta cire ƙwallar da ke taruwa a idanuwanta. Direba ne ya karya kan mota da nufin zuwa gidan mai martaba. Take Yarima ya dakatar da shi ta hanyar daka masa tsawa. "Kai, ina za ka kuma?" Birki ya ja sannan ya juyo cike da girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, na ɗauka gida za mu je, gidan sarki ne. Juya ka kai mu gida kawai." Ya kau da kansa gefe ransa a ɓace. Ko ƙarasa fakin direba bai yi ba. Fatima ta buɗe side ɗin da ta fice a motar ta yi cikin gida. Ɗakin da ta shiga ta rufo ƙofar ta danne bayanta da ƙofar ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Ya ilahi, Allah kana gani kai ne gatana. Ban dogara da kowa ba sai kai. Allah ka bayyana min iyayena ko da sun mutu ne. Hawaye yake gudu a idanuwanta, ta durƙushe a jikin ƙofar tana rusa kuka mai ban tausayi. Sosai take kuka. Ba wani abu ba ne ya tada mata hankali kamar gorin iyaye da ake yi mata. Tabbas rashin iyaye masifa ne. Rintsa idanuwanta ta yi ta sa hannu ta cire gyalen da ta yane kanta da shi. Ta yi jifa da shi a ƙasa ta zauna tana kuka dirshan. Shikenan tun kafin a kai ko ina Yarima ya fara wulaƙanta ta akan ‘yar uwarsa. Ta dafe ƙirjinta yadda zuciyarta ke bugawa sauri da sauri. Nan da nan kanta ya shiga sara mata, ta kwanta a ƙasa a wajen ta rufe idanuwanta. Har ƙarfe 9 saura na dare bata fito falo inda suka saba zama ba. Dija ma na kwance gefensa, kanta na kan cinyarsa. Yana shafa mata gashin kanta. A zahiri gangan jikinsa ke zaune a wajen, amma ruhinsa da tunaninsa gaba ɗaya suna wajen Fatima. Minti-mintin yakan ɗaga kai ya kalli sama ko zai ga gilmawarta, amma shiru. Sai wajen 10 saura na dare ta fito sanye da kayan bacci. Kanta babu ɗan kwali, riga daf wando ne na bacci purple a jikinta. Wandon iya cinyarta ne, ya ɗan kama mata jiki, sannan rigar mai siririn hannu ce. Mai gidan Breziya sun masifar yi mata kyau. Hannunta ɗauke da plate da sauran apple a kai. Ta zo center table ta ajiye ta kau da kanta. Duk da ta ga a yanayin da ta same su, sai ta yi wucewarta, ya bi ta da kallo ta gefen ido. Ɗago kai Dija ma ta yi, "Na fara jin bacci, mu je mu kwanta." Ta ce a shagwaɓe tana kallon sa. "Okay, mu je." Sai ta miƙe, shi ma ya miƙe. Maimakon ya bi ɗakinta sai juya ya yi sashen Fatima. Sai da ya kai wajen matakala ya ɗan tsaya ta ji muryarsa yana faɗin, "Bari in je in yi sallama da yarinyar nan." Okay kawai ta ce ta haye sama. Tana kwance cikin duhu, hawaye na gudu a idanuwanta. Ta jiyo ƙarar buɗe ƙofarsa, da sauri ta rufe ido, don tana iya ganin inuwarsa ta jikin ƙofa. Hannunsa ya sa ya laluba jikin switch ɗin, ya kunna globe, haske ya kauraye ɗakin. Ya daɗe tsaye yana kallon fuskarta, wadda idanuwanta ke rufe tamkar mai bacci, amma hawaye na gudu a fuskarta. Jikinsa ne ya sanyi, ya tako a hankali ya haye saman gadon, har inda take, ya sunkuyo da fuskarsa daidai fuskarta. Amma bata buɗe idanuwanta ba, duk da ƙirjinta da ke yi mata lugude. Bakinsa ya ɗora kan nata ya shiga kissing nata, amma ko motsi bata yi ba. Ya daɗe a haka sannan ya ɗago kansa still yana kallonta. Idanuwansa jajir, ya maida idonsa kan ƙirjinta waɗanda suke a tsaye-tsaye. Take ya ji wani abu na tsarga masa. Ya kai hannunsa ya shafa su, duk da haka bata motsa ba sai hawaye da ke ƙara gudu a fuskarta. Tausayinta ne ya lulluɓe, sai ja jiki ya sauko daga gadon. Ya je ya kashe glove ya ɗan juyo ya kalle ta. Jin ta motsa. Amma sai ya fice kawai, zuciyarsa babu daɗi. Da asuba bayan ta yi sallah kanta ke yi mata ciwo. Tana zaune kan dadduma, wayarta ta yi haske. Ta sa hannu ta duba wayar, text ne ya shigo kamar haka. "Fatan kin tashi lafiya Bintu. Ki shirya da wuri, za mu je gidan mutumin nan da Ahmad."
Tana gama karanta ta ajiye a gefe, ta miƙe ta faɗa toilet ta yi wanka ta fito ta shirya. Wajen ƙarfe 9 Ahmad ya zo ƙofar gidan. Bai shiga ba ya kira wayar Yarima ya sanar masa da yana ƙofar gidan. Sauri sauri ya shigo ɗakin Fatima. Tana zaune ta shirya, fuskar ta jajir saboda kukan da ta kwana tana yi. Ki fito, ga Ahmad a waje, shi zai ɗauke mu. Bata ce komai ba ta miƙe ta biyo bayansa. Kusan a tare suka sauko ƙasa. Allah ya kiyaye, ranka ya daɗe. Dija ma da ke tsaye gefe ta ce. Ɗaga mata hannu Yarima ya fice, Fatima ta bi bayansa. A mota Ahmad ne kawai suke hira da Yarima. Ita kuwa Fatima tamkar kurma haka take a mota. Tafe suke, zuciyarta na tunani kala-kala yadda za ta rama abin da Dija ma ta yi mata. Shi kansa Yariman ba ƙyale su za ta yi ba, sai ta hora su. Zuciyarta ke ƙudurta mata irin abin da za ta yi wa Dija ma na ramuwa. Tafiya mai nisa suka yi tamkar za su bar garin. Har suka shigo cikin wani ɗan ƙaramin gari, inda nan ne Ahmad ya yi fakin ya fita ya shiga wani gida. Jim kaɗan suka fito da wani tsoho. Sai kawai Ahmad ya buɗe gaban motar ya ce wa Rima, koma baya zai shigo, za mu je gidan mutumin da ya kawo Fatima gidan marayu. Fita ya buɗe baya ya shiga, mutumin ya shiga gaba. Ahmad ya tada mota. Ta glass Fatima ke kallon tsohon mutumin, wanda babu tantama ta san shi a gidan marayu da daɗewa. Shi ne tsohon mai zama a store wajen ajiye rekod. Wani tsohon gida wannan tsohon ya nuna Ahmad. Nan suka yi fakin, Ahmad ya kashe motar, kowa ya fito. Yara ne suka zagaye motar suna kallo, tamkar ba su taɓa ganin mota ba. Wani yaro Ahmad ya kira ya aika cikin gidan, ya nema masa izinin shiga. Jim kaɗan ya fito, babu Kulwa ta ce ku shiga. Jim kaɗan ya fito, babu Kulwa ta ce ku shiga. Ahmad na gaba, tsohon nan na biye da shi. Yarima da Fatima na biye da su. Lale marhaban da zuwan baƙi. Wata tsohuwa da ke zaune a babbar tabarma a tsakar gidan ta ce, yawwa, cewar tsohon ma'aikacin gidan marayu. Sannan suka zazzauna a tabarma. Tsohuwar ke bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, ban gane ku ba, su waye ku, daga ina kuke? Tsohon ma'aikacin gidan marayu ya soma magana. Sunana Isiyaku Yakubu. Ni tsohon ma'aikacin gidan marayu ne. Sannan ni abokin mai wannan gidan ne, Malam Sani Suleiman. Shiru ta ɗan yi sannan ta ce, to me ke tafe da ku? Da Malam Isiyaku ya yi mata bayanin komai da dalilin zuwansu. Tare da sunkuya da kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba, tana faman jinjina kai, yayin da kowa ya watsa mata ido yana jiran me za ta ce. Fatima wadda ke gefe gabanta ya tsananta faɗuwa. Babu abin da take ambata a zuciyarta sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatanta bai wuce Allah ya cika mata burinta ba. Sun kai minti 15 sannan tsohuwar nan ta ɗago fuskarta. Jike da hawaye tana bin Fatima da kallo. Tabbas nan ne gidan Malam Sani Suleiman, amma ya rasu shekaru da daɗewa. Sai dai ina da wata shaida guda ɗaya wanda ya bar min. Ya ce saboda wata rana. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta shige ɗaki. Suna nan zaune na 'yan mintoci sannan ta fito hannunta riƙe da hotuna guda biyu ta miƙa wa Fatima. Amshi yarinya ki duba hotonki ne ke da uwarki. Domin a nan aka haife ki, duk da uwar taki ba 'yan nan ba ce. Amma a bayan hoton ta yi wani rubutu. Hannun Fatima har rawa yake ta amsa, ta kafe hoton da idanu. Ita ce tana 'yar shekara 3 akan cinyar mahaifiyarta. Dukkansu suna dariya. Aka yi musu hoton. Juya bayan hoton ta yi ta duba wani rubutu haka. MBZ shine abin da aka rubuta a jiki. Sannan ƙasan an yi wasu rubutu ƙanana masu yawa. Muryar tsohuwar suka ji. Ku je da wannan hoto, akwai adireshi a ƙasa na mahaifiyarsu ne. Idan har ba ku samu ba, ba a yadda ba, ku zo ku same ni. Ina da sauran ƙarin bayani. Ta miƙe ta shige ɗaki. Ita dai Fatima hawaye yake gudu a idanuwanta. Yayin da ta kafe ɗayan hoton da ido, shine na mahaifiyarta. Ita kaɗai tana murmushi. Hannunta yana rawa kanta a ƙasa ta miƙa Yarima, wanda jikinsa har tsuma yake yi. Yana duban hoton, da sauri ya juya bayan hoton. Idonsa suka sauka akan baƙin da ya gani kamar haka. MBZ. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce shi. Ya miƙe a zabure ya tsaya yana ƙara ware idanuwansa. Yana maimaita baƙin a bakinsa. Kallon yadda jikinsa yake rawa take yi, idanuwanta tab da hawaye take bin sa da kallo. Kallon hoton Yarima yake yi babu ko ƙifta idanuwa. Hannunsa ne kawai yake rawa yayin da zuciyarsa ke buga tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Ahmad ne ya miƙe yana duban Yarima yadda duk tashin hankali ya bayyana a fuskarsa ya ce, ranka ya daɗe, lafiya kuwa? Me ke faruwa ne? Still Yarima yana tsaye idonsa akan hoton, bai ma san Ahmad yana magana ba. Sai da ya gaji ya bugi kafaɗarsa.
Malam, da kai nake magana fa, me ya faru ne? Ko ka san wani abu dangane da wannan hoton ne? Murmushi kawai Yarima ya sauke yayin da ya cije leɓensa, ƙwalla cike a ramin idanuwansa. Sai kawai ya kaɗa kansa, da ƙyar ya iya juya kansa ya kalli Fatima wadda ke durƙushe da ɗaya hoton tana kallo tana kuka. Tashi mu je gida. Wannan tsohon ne ya sauke ajiyar zuciya, iko sai Allah. Wannan al'amarin akwai ɓoyayyen al'amari cikinsa. Allah ya warware muku yaran. Ahmad ne ya ƙarfin halin cewa amin. Ya yi gaba. Yarima na biye da shi, hannunsa riƙe da hoton. Fatima ce ƙarshen fitowa daga gidan tana kuka mai ban tausayi. Tana yi tana waigen ƙofar gida. Da ƙyar ta shiga mota suka tafi. Gidan tsohon ma'aikacin gidan marayu suka fara zuwa suka sauke sa. Yarima da kansa ya fito ya masa godiya sosai, ya ciro kuɗi masu yawa a aljihunsa. Ya miƙa masa, suka yi sallama, sannan ya juya ya shiga gidan gaba ya zauna. Ta gefen ido Ahmad ya kalle sa, ina muka nufa? Gidana za mu je. Jin amsar da Yarima ya ba Ahmad ya sa Fatima saurin ɗago kanta. Tana duban ɓangaren da Yarima yake. Sai ta sunkuyar da kanta, zuciyar tana yi mata tsananin ƙuna da zugi. Ga tsantsar takaicin Yarima da ke kwance a zuciyar Fatima. Duk yadda ta so da su je gidan sarki ta ga ummunta, amma Yarima ya hana, sai kawai ta kau da kanta ta ci gaba da zubar da hawaye. A ƙofar gida ya sauke su ya juya abinsa. Su kuwa tare suka shiga gida. Dija ma na tsaye tana shirin hawa sama. Suka shigo, duk ta bi su da kallo ganin yanayin da suka shigo. Sama Fatima ta yaye a guje tana haɗa matattakala. Yarima da ke shirin bin bayan ta, Dija ma ta dakatar da shi, barka da dawowa. Barka dai, ya haye sama abinsa. Ta bi shi da kallo haɗe da taɓe baki. Kan gadonta ta faɗa ta fashe da kuka har da majina tana juyi, a haka ya same ta a ɗaki. Bai ce mata komai ba, ya jingina kansa da jikin bangon ɗakin. Shi ma ya rintse idanuwansa. Sai ga wasu hawaye masu zafi na sauka a fuskarsa. Zuro kafafuwanta ta yi ƙasa ta tako gabansa ta tsaya. Ta kai ka taimake ni Kabir, ka kai ni inda iyayena suke. Domin yanayinka gabaki ɗaya ya nuna kana da masaniya game da inda iyayena suke. Ka taimaki rayuwata ka kai ni inda iyayena suke. A daina kirana da shegiya. Ta ƙarashe magana idon ta ƙyar a kansa. Idanunsa ya tallafo ta lokaci ɗaya ya saki lallausan murmushi duk da hawayen da suka wanke masa fuska. Tabbas Fatima, na san inda iyayenki suke, ko in ce ina da masaniya da su saboda ke ɗin jini na ce. Ta yaya na zama jininka? Ko ka manta a inda ka same ni ne? Ko ka mance a inda ka tsince ni ne? Sannan ka ga a irin gidan da uwata ta haife ni. Hannu ya sa ya share mata hawayen idanuwanta. Ke jinin masarautar Varayis zaki ce Fatima. Wani irin gigicewa da ta yi ne ya sa ta ja da baya. Tana girgiza kai. Kar ka ce min ni jininka ce, saboda ba ka son taya ni neman iyayena. Ni ba ni da wani abu da ya danganci masarauta. Kar ki ƙarya ni Fatima, domin rubutun da ke maƙale a jikin hotonki, babu wanda zai rubuta hakan sai ɗan masarautar mu. Kuma complete ɗin rubutun yana nufin masarautar Barayar Zaki. Sannan hoton wadda ta kasance mahaifiyarki ce, ina yi mata kallon sani. Ban fahimci inda maganar ka ta dosa ba. Kana nufin cewa rubutun da ke bayan hoton na masarautar ku ne? Ke jini na ce Fatima. Domin ke ɗin da namiji ce, babu abin da zai hana mahaifina yin murabus ya baki sarautar garin nan. Kan Fatima ya ƙara ɗaurewa, ta kasa kau da idonta daga gare shi. Yarima, ka fahimtar da ni yadda zan gane. Fatima, babu yadda za a yi miki fashin baƙi. Ki gane, domin ni ma kaina a cikin duhu nake. Sai dai rubutun da ke bayan hotonki ya nuna cewa mahaifinki shi ke da sarautar masarautar Barayar Zaki. Domin ainihin sarautar ba ta mahaifina ba ce. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Fatima lokaci ɗaya ta faɗa jikin Yarima. Suka rungume juna suna kuka a tare. Sun daɗe rungume da juna suna kukan farin ciki, wanda da ƙyar Fatima ta ƙwaci kanta daga riƙon da Yarima yake yi mata. Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin sammai da ƙasai. Hakika Allah shine kun fayakun. Na gode wa Allah da ya kasance kai ne miji a gare ni. Ba abun mamaki ba ne idan ɗan uwa ya ƙaunaci ɗan uwansa a kowane hali. Tabbas soyayya ta da kai daga Allah ne, kuma hakan yana da nasaba da kai ɗin jini na ne. Na daɗe ina yi miki kallon jini na Fatima, saboda abubuwa da dama da na gama fahimta dangane da ke. Sai dai bani da wata ƙwaƙƙwaran hujja da zan iya fitowa in bayyana haka. Riƙo hannunsa ta yi suka nemi gefen gado suka zauna. Ta ɗora kanta akan kafaɗarsa. Wasu sabbin hawaye na ƙara sauka daga idanuwanta suna ɗiga a kafaɗarsa. Ba kuka ya kamata ki ba, farin ciki ya kamata ki yi Fatima.
Sannan ki gode wa Allah da ya sa kika faɗo a hannun iyayenki. Jinjina mata kai kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hannunsa ya sa ya zagayo ƙugunta ya riƙo ta jikinsa sosai ya sumbaci bakinta. Tashi ki wanka ki canja kayanki. Mu je gidan sarki. Amma ina jin tsoron zuwa mu tunkari mai martaba da wannan magana. Ba mu da ƙwaƙƙwaran hujja. Kar ki damu, na san za mu sha fama kafin kowa ya yarda da haka. Duk da akwai hoto wanda dole ne ma su yarda. Ta miƙe tsaye a gabansa ta shiga cire kayan jikinta tsaf. Sannan ta nufi toilet, shi ma ya miƙe ya fice a ɗaki. Tunda suka nufo gidan mai martaba gaban Fatima yake faɗuwa. Zuciyarta na cike da tsananin zulumi har suka iso bata daina faɗuwar gaba ba. Dukansu suka fito daga motar. Yarima ya musu nuni da su shiga ciki. Shi zai je ɓangaren mai martaba. Ganin Dija ma ta yi ɓangaren Hajiya Babba ya sa dole Fatima bin bayanta. Don ba ta so su shiga daban-daban. Hannuwanta na sake da hotonta a cikin alkyabba suka shiga. Da fara'a Hajiya Babba ta amshi Dija ma tana faɗin: "Marhaban da zuwa Amar." Kasa ƙarasawa ta yi ganin Fatima biye da ita, ya sa Hajiya Babba saurin cewa, "Me kika zo yi ɓangare na? Yau ma kin zo ne ki yi min rashin kunya kamar yadda kika yi min ranar irin naku na 'ya'yan shegu?" Dija ma ta karɓe zancen. "Au, rashin kunya ta yi miki Hajiya? Ko da kin san duk ɗan da aka ce shege ne shi, ba shi da uba, dole ya zama mara kunya." Yan dariya Hajiya Babba ta yi, "Kin san wani abu kuwa? Ni mamaki ma ranar ta bani. Yadda ta zo tana min zaƙewa akan wai ita ɗin da take shegiya za ta haifa min jikokin shegu. Ki ji fa, wai mara asali ke faɗin wannan magana, har ya samu damar tsula iskanci." Dariya sosai Fatima ta yi tana yi musu kallon mahaukata, ganin yadda suka taƙarƙare suna sakin maganganu, tamkar suna jiran ta ko zama ba su yi ba. "Tunda ba a bani wajen zama ba, bari in zauna." Fatima ta yi magana tana gyara inda za ta zauna. Suka bi ta da kallon yadda take sakin murmushi fuskar ta cike da annuri. "Ya kamata ki zauna Hajiya, domin yau na zo miki da babban albishir wanda ina da tabbacin har goro za ki bani idan kika ji wannan albishir ɗin. Sannan ina so ya zama sirri tsakanin ni da ke, uwata da kishiyata kuma 'yar uwata." A tsiwace Dija ma ta ce, "Kar ki kuskura ki gigin kirana da 'yar uwarki. Dan babu abin da muka haɗa, ni ɗin ba shegiya bace da ubana. Abu ɗaya muka haɗa, miji, shi ma kuma ƙaddara ce ta riga fata. Da ko a hanya ba za ki ga mai kama da ni ba." Kayya, Dija ma bana so kina furta kalaman da minti kaɗan ya rage ki da na sani. Domin ni ɗin ba shegiya bace da iyayena. Sannan ba wasu ba ne iyayena face jininku. A zabura Hajiya Babba ta soma bala'i. "Kar ki kuskura ki ce za ki haɗa kanki da mu, shegiya tsintacciyar mage." Yunƙura Fatima ta yi zuciyarta cike da fargaba da tsananin ɓacin rai. Ta shiga zagaye falon sannan ta tsaya cak a tsakiya. "Ba na so a ce kun je ko ɗin ni wace ce ba daga bakina ba. Sai dai kalamanku sun tunzura ni da dole in sanar muku da ni ɗin ba kowa ba ce. 'Yar asalin masarautar nan, ba ce 'yar asalin masarautar nan. Duk da ba lallai ba ne ku yarda da maganata, amma na san idan mijina ya sanar da mai martaba hakan dole ya sanar da ku." Wata iriyar dariyar rainin wayo Dija ma ke ita da Hajiya Babba. Suna nuna Fatima, take Hajiya Babba ta tsagaita. "A wata nan kuka ɓullo ke da mijin naki? Manaƙisar da kuka ɓullo da ita kenan? To wannan ƙaryar bata shiga ba. Sannan ina mai miki albishir da sarki shirye-shiryen barin ƙasar yake yi. Zai je domin duba lafiyarsa. Ba lallai ba ne wannan ƙaryar taku ta shiga." A fusace Fatima ta wurga Hajiya Babba hoton da ke hannunta. "Na san za ki iya sanin hoton wadda ke jikin wannan hoton. In ma baki san yarinyar ba ki duba da kyau." Daidai nan Yarima ya sallama a ɗaki. "Yauwa, alhamdulillah, na gode wa Allah daga shigo Kabiru. Ka fitar min da wannan shegiyar yarinyar tsintacciyar matan nan taka don ko ganin ta bana sanyi. Na ce ka fitar min a ɗaki tunda ba da ubanta aka haɗa kuɗi aka gina mana gida ba. Kai dai da ka ji ka gani sai ka auri shegiya, sai ka auri shegiya, bismillah." Mummunan ɓacin rai ne ya ɗarsu a zuciyar Yarima jin mugun farcin da Hajiya Babba ke jifan Fatima da shi. Jikinsa rawa yake yi. "Lokaci yayi da za ku daina kiran Fatima da shegiya. Saboda ita ɗin ba shegiya ba ce da iyayenta. Dan asalin Fatima ma 'yar masarautar nan ce. Kabiru, rashin kunya ka zo ka yi min kenan? Wato kun haɗo baki kai da ita kun zo ku ce 'yar sarauta ce. Saboda kana gudun ta haihu a ce uwarsu shegiya ce. Ɗiyanka a zage su a idon duniya. Da za ki kalli hoton da ta baki da kin tabbatar da abin da nake faɗa ɗin ƙarya ne ko gaskiya." A fusace Hajiya ta durƙusa ta ɗauki hoton.
Ta ɗora idanuwanta akan hoton. Take gabanta ya yanke ya faɗi. Ta ɗago da sauri tana duban Fatima, wadda nan da nan kamannin Fatima suka juye mata tamkar ta jikin hoton. Miyan bakinta ne ya kafe, ta shiga tsananin firgici da tsantsar tsoro. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.